Assalamu alaikum warahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun littafin Ihya'ul Aqidatul Islamiyya kenan wanda Maulana Sheikh Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya yake gabatarwa. Dan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Malam Hussein shugaban matasa bisa lamba 994 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka za a iya tuntuɓar Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande, ko a tuntuɓe mu akan shafinmu na YouTube channel mai suna Ashabul Kahfi war Raqim a Garas. Da fatan za a yi sauraro lafiya. A karmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. وهكذا، السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, wato littafi mai suna Ihya'ul Aqidatil Islamiyyati Sahiha, littafin babban malamin musulunci mujaddidi na wannan zamani namu, a Sheikh Abdul Jabbar hafizahullah wa ra'a, wanda wannan littafi yana raddi ne dangane da ainihin wato masu ƙoƙarin tabbatar wa Allah jiha da kuma guri da jiki da kuma kama. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Al-Imam rahimahullah, idan ba tsaya idan ba manta ba, darasin mu da ya gabata shine zama na huɗu. Mun tsaya a daidai inda malam ya koro zance, wato inda ya kawo maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, babban malamin Wahabiyawa, inda ya nakalto abinda Ibn Taymiyyah ya tabbatar a littafin su can na Aqidatul Hamawiyya, cewa dukkanin nusus waɗanda aka kawo irin su Ar-Rahmanu alal arshi stawa ko kaza ko yadullahi fawqa aydihim ko ire-iren sai duk waɗannan nusus, Ibn Taymiyyah ya ce suna nuni akan cewa lalle Allah subhanahu wata'ala a sama kawai yake. Allah yana dariya, Allah yana kaza, duk waɗannan. Malam bayan ya nakarci da waɗannan abubuwa, ƙarshe Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa duk mutumin da bai yarda ba da cewa Allah iya can tsololo kuwan sama, to ya wajabta wannan mutumin kowa ya shi a yi maza a tsatsare shi sai ya tuba, a ainihin wato tilasta masa yin tuba. In ko bai tuba a kashe ja'iri kawai, an kashe banza. To wannan shine aqidar salafiyar wannan zamani, abinda Ibn Taymiyyah ya tabbatar. Duk wanda yake da aqida cewa shi bai daba wa Allah guri, a gurin Ibn Taymiyyah da almajiransa a kashe shi kawai. Ya wajaba a yi maza a bai shawara cewa ya tuba, a sa shi ya tuba, in bai tuba a kashe shi. Wanda mu kuma yau ƙasar mu ta Hausa an kula majority in banda ma yanzu da zamani ya lalace zuwa ƙasashen waje ana ɗauko karatuka na miyagun aƙidu. To dama mu haka aqida mu take, ba mai wa Allah guri, ba mai wa Allah jiha, bal aqidan mu Allah yana ko ina, a duk inda muke Allah yana tare da mu. To sai dai mu kaifanta Allah mu ce ga yadda Allah yake shine ba mai, amma mun yi imani da dukkanin ayoyin da Allah ya tabbatar cewa yana tare da mu a duk inda yake, mun yi imani da su. Kai bal hatta shi kansa Ibn Taymiyyah ya yi subuta baki, yan uwa, in ba ku manta ba, a cikin littafin sa Al-Aqidatu Wasitiyya, duk wanda yake da ita ya ɗauko mataninta, babi ya buɗe yayi mai fasari na musamman na cewa ma'iyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ƙarshe sai ka hadisi Ibn Taymiyyah da kansa ya hassana hadisin cewa Allah su Annabi sallallahu hadisi ko marfu'i zuwa ga manzo Allah yake cewa afdalu imanul mar'i an ya'lama ne ko ta'lama, kamar dai da hadisin ya zo shi, bi anna Allah ma'ahu haythu kana. Kamar dai hadisi yake, in ban kuskure ba lafazin hadisin, ala iya halin mafi inganci, mafi fitin ingancin imanin mutum yayi takarin cewa Allah iyata da shi haisu kana. Ibn Taymiyyah da kansa ya nasarta hadisin ya tabbata ga manzon Allah. To amma kun ji irin hukuncin da yake anan. To da haka wannan babban malami mujaddadin wannan zamani a Sheikh Abdul Jabbar yake rannanta masu irin wannan aqida cewa duk wanda bai yarda ba da haka masu a gurin su a yi maza a sa shi ito ba, in bai to ba a kashe shi. To a wannan shafin takarda malam bayan ya kuro innan jawabai har ya ka bayanin shi ma Shehu Islam nasu ƙaramin shine Bin Baz, shi ma tabbatar da kafircin duk mutumin da bai Dauda irin wannan aqidu namu na Hausa, ko in ce aqidu namu na addinin musulunci wanda muke kashin koyarwar Shehu Usman Dan Fodiyo da sauran manyan malaman musulunci, cewa aqida ce wanda idan Mutum yake da ita a gurin yan izala ko a kashe shi, shine Ibn Taymiyyah da mabiyansa. To Malam Abdul Jabbar ya ɗauko bayani, bayan ya kawo nan bayani ya ce to wa ilaikal jawab kal'ati. Saboda adalcin Malam Abdul Jabbar, shi bai raddi sai ya kama gada mutum ya dora ta kan turmi an ji, wanda dama duk wani mai raddi a yau in ka ji iya ɗauko har iya dana muryar mutum sannan ya bashi ansa, to bayan karatun Malam Jabbar yake ji ya koya. A yau duniyar musulunci tamu ta Najeriya, Nijar, Najeriya, ta Afirka gaba ɗaya, duk mamu da ka je ɗauko karatu kan ya baka hadisi sai ya baka lamba, ka leƙa littafi mai kaza, lamba kaza, shafi na kaza. Wallahi a gurin Malam Jabbar ya koya. Shine farkon malami bi ittifaq, bi ittifaq, shine farkon malami na Hausa wanda ya zo ki ba karatu sai ya baka maraji, ya zaburar da almajirai karatu. To ala ya halin Malam Jabbar ci gaba da bayani cikin littafin nasa. A daga ciki sai ke cewa da wannan basalafi mai irin wannan muna aqida yake cewa da farko, mallazi allama alqauma anna al-ma'iyyata al-ilahiyya fi al-Qur'an ala naw'ayn. Wai wane ne ya sanar da yake koyarwa al'umma? Wa aka taba samu a duk duniya ya koyar da al'umma cewa wai ma'iyyar nan ta Ubangiji da yake kawo cikin Qur'ani wai ta kasu kashi biyu? Ko sai idan aka saka ta wai da Allah ya ce huma akum aina ma kuntum kin wannan a ma'iya ne ta kasu kashi biyu, tun sun raba ta. Farkon masu ainihin wato tsuntsuna addinin musulunci kenan. To malai to mallazi allama alqauma anna al-ma'iyyata al-ilahiyyata fi al-Qur'an ala naw'ayn waye? To al-imam ya ci gaba da yin wannan tambaya, yace ammatan wa khasatan, wai waye sanar da al'umma cewa ma'iyyan nan ta Allah akwai wata sun kasu kashi biyu, da farko akwai amma kuma akwai khassa. Al'ula ta farkon muta'alliqatun bil ilm wa thaniya muta'alliqatun bil hifz. Wai suka ce ma'iyyar farko abinda Allah yake nufi to ta dagara ne ta wato rataye ne da ainihin wato ilimin Allah kadai. Ta biyu kuma muta'alliqatun bil hifz, kawai kiyayewar Allah. Malai ce to tambaya ta nan shine waye san da ku haka, a huwa alquran am hiya sunna? Allah ne yace muku na kasa wani mai iya ta kashi biyu, ko annabi ne ya zo ce muku a Allah da yace mai iya kasa ta kashi biyu? Wannan hujjar daga cikin bid'o'in da ƴan izala suka fara zuwa da shi a duniya. Malai ce wa man alladhi fassara hadhihi al-ma'iyya bil hifz wan nasr hinan wal ilm wal ihata hinan akhar. Hal waye fassara wai ma'iyyar cewa hifzi ne ake ni da kuma taimakon Allah a wani lokacin, ko wani zamanin kun sai a ilimi ne kawai da ihatar Ubangiji? Wai waye rarraba ta haka ake karkasa ta kashi kashi? Tambaya muhimma jiddan yan uwa. Malace a huwa alquran am hiya sunna? Shin wai qur'ani ne Allah ya ce hakan nan, ko kuma sunna ce ta zo da hakan nan? Ya ku salafawan zamani, tambaya ce wannan. Malace kalla innahu ta'wil, wallahi babu, ba su iya da amsa ba. Ba za su iya ce Allah ne ya ce na raba mai iya ta kashi kashi, ba za su iya kama cewa annabi ne ya ce na raba mai iya ta kashi kashi. Wannan aqida dai ta mutu a sha'a ita ce tabbatacciya daga Allah. Amma in sa da ansa su kawo, mana ce kalla wallahi babu ansa. In kuwa akwai ta kawo. Innahu ta'wil, mana ce wallahi tawili ne. To sai mana ce fa idza kana ta'wilu haraman aw batilan aw ta'tilan wa kana hukmuhu al-kufr falimadha awwaltu? Wala ce tun haka ne tawili ne kuka dogara da shi naku ko na wasu na gaba da ku. To idan tawili har haramun ne kamar da kuke cewa a hakan haƙƙin mu, mu maimakon mu ce yadullahi wannan ba wai mubasharatan hannun Allah ake nihi ba, yadullahi fawqa aydihim, kan sai za su ce wasu tunda an ce yadullahi ko aya ga hannun Allah. Ibn Taymiya kai ce ya ba ku a Allah da ya kawai ilawa yadullahi maghlula kullu shay'in halikun illa wajha wa yabqa wajhu rabbika, kawai su a gurin su a huska kenan. Allah ya ce hannu, Allah ya ce ido, iyar ido tajribi a ayunina. Amma mu malaman mu na asha'ira, Sheikh Abdul Jabbar ya ce idan mun zo mun ce wannan ba hakikan hannu ake ne ba, ku tsaya a mai fassara, sai sai ba haka ba. To tunda ku ba ku yi fassara ba, ku ya za a nan ku zo ku ci ma'iyar wannan ga yadda take kuma tawili, alhali tawili naku na karan kanku da ku he malaman ku, babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi. To idan har tawili haramun ne, misa ku kai ayo kaji adalci yan uwa, ku ji inna Sheikh Malam Abdul Jabbar. Wallahi a duniya wannan tamu ta wannan zamani ba za ka taɓa samun adalin malami mai raddi bisa adalci kamar Malam Abdul Jabbar. Allahu akbar. To malai ya ce idan har hakan din haramun ne, ku kun hana mu mu ki tabbatar wa Allah wani jiki kamar yadda mu muke da yatsa da hannu, mu mun yi tawili kun ce ƙarya ne, haramun ne, ku me yasa ai kuka yi? Falima za a wultu Malai ce wa amma idza qala inna hadha laysa ta'wilan innahu tafsirun la'iqun bi jalalillahi ta'ala, zuwa ƙarshe. Malai idan kuma yake ya ce a'a, ai ba tawili ba ne muka yi. Malai iya tambayar dan salafiyan ne wannan na Rijiyar Lemun nan bisa adalci. Sai to idan kuma ya dawo ce a wannan ai ba tawili ba ne, a fassara ce muka yi wannan ta dace da girman Allah subhanahu wata'ala. Malai ce to haka ne, fa naqul, malai ce to sai mu ce da shi sammihi kama turid fa innaka fi nihaya satarji'u ila al-haqiqa allati tahrubu minha. Eh, haka ne, to ambata shi da duk irin sunan da kake so. Ka san dan izala zai iya cewa shi ne kaza, su ne Ahlus sunna, amma wani kuma sai buga mai tambarin dan bid'a ne, duk abu ne na alkhairi. To da haka wannan dama ada ku ce malaka to ambaci duk abin da ka so da duk sunan da kake so, amma fil nihaya dukkan ka zaka dawo kan hakika ta farkon da kake gujewa, dan zan kamo ka sau da kafa zaka biyo ni. Malaka hiya anna al-ma'na al-mafhum min zahir an-nass غير مراد الآية، ومن حكم بظاهرها حسب ما وردت كفر كفرا أكبر. لا إله إلا الله. Haka wala mar yake. Mala ya ce shine ma'anar kamar da suke cewa mafhumin zahirin nassi a haka ɗauke shi a yadda yake, ai ba shi, wato ba shine kai zahirin ainihin wato abin kin aya ba, domin duk wanda ya hukunci da zahirin nassi kamar yadda ruwaya ko ta zo a gurin su kawai kafara kufran akbar, kafiri ne shi, ja'irin kafiri, kafirin ma kuma mummunan kafiri. To da haka ku yanzu a nan me yasa maka muku da wannan aika aika dubu dubu? Iz annahu yajurru ila al-hulul wal ittihad, fa idza kana zahir al-aya يقول بالمعية المطلقة وتفسيرها الشرعي يقول بحملها على معية مقيدة في معنى العلم أو النصر، فما الفرق بين هذا التفسير وبين التأويل؟ ما لجتو إذن كوكي حكا kuka ce mu tamu mun yi fasa da zahirin aya ne, to da haka zahirin aya kwa duk wanda ya fasa da shi kawai ya ce tajribi a ayyuna ko kuma kaza kaza, to wani ya zama kafiri da zai sauransu in mun kiya. To da haka amma ku za ku iya abin nashi da wancan tawilin domin zai iya kai zuwa ga hululi da sauransu. Malam ya ce to abin da muke so a nan shine ku ba mu amsa, menene bambanci tsakanin wannan fassarar da kuma fassara da kuma ainihin tawilin ku? Fama alfarqu bayna hadha tafsir, me bambanci tsakanin wannan tafsiri wa bayna ta'wil kuma tawili? ولم يبق بعد هذا غير سؤال واحد. Malaci bayan haka ba abin da zai saura face kawai tambaya guda ɗaya. Ga tambayan nan malam zai kata tau. Malam ci gaba da bayani ta hikima. Allahu akbar. Yace to idan muka haka duka za mu haɗe da namu fahimtar da taku fahimtar, kuma kun ɗauko tawili, mu mun ɗauko tawili, dan mun haɗe. To amma malam ya ce akwai abu ɗaya ne rage yanzu, shine ne ya ce qauluhu bi zatihi, kalmar ainihin wato shi wannan ba salafi dan iza da yake cewa Ubangiji yana sama da zatinsa. To a nan ne kuma inda muke bambanci da ku, a nan fa matsala take. Wannan ita aqida fa salafi dan izala a duk inda yake a yau. Yace qawluhu bi zatihi yastawjibu alayhi dhikru marji' aw maraji'a hadhihi wato al-lafza, hadhihi al-lafzata min kutub al-asha'ira. To da haka wannan kalma ta zati yake wannan tana wajabtar da a gare shi dole sai ka mana maraji'u ina isa mota a cikin littafin asha'ira. Wannan lafazar ana take duk littafin asha'ira gaba ki ɗaya kakaf, ina inda aka ce zatin Allah da zatin sa shi karan kansa kawai yana sama saman sama ta bakwai kan al'arshi, kamar da suke faɗa a wani guri istiqraran zatiyyar. La hawla wala quwwata illa billah. Yace wa uridu bi hadha kitaban mu'tabaran bal walau ghayra mu'tabarin. Malai amma ina so kama a cikin littafi mu'tabari daga cikin littafin yan asha'ira, littafin da yake mu'tabari ne an san da shi, kai kuma ba mu'tabari ba ne. Yace ni na so a kama ne kaji adalci na malam Jabbar. Yace amma da sharadi idza sahhat nisbatuhu ilaina, amma idan dangana littafin, idan littafin ya inganta, littafin malaman mu ne na asha'ira, ina so kama shi ko mun kankanta littafin. Zai iya kawo dan izala? Ba zai iya ba. Malai to wa hal yujadu fasilun bainana wa bainakum ghayra ziyadatikum kalimat azzat? Shin akwai wani fasil, akwai wani abu wanda yake rabewa tsakaninmu da ku, wanda akwai gardama babba tsakaninmu da ku, wata matsala In banda wannan kalmar zatin Allah da kuke ajiye shi abin da kuka dama ku ta iya sama, wannan ce kadai matsalar mu da ku fil istiwa, ɓangaren mas'alar istiwa'i wal jiha da kuma jiha. Malai ce matsalar mu dama da ku guda ɗaya ce, ta ce wannan ku ce zatin Allah yana guri kaza mu ayyane, ko kunyar Allah ba ku yi. Ku ce Allah yana ɓangare kaza, ku har iya nuna ya tsaku. To wannan mu shine ba mai, kamar yadda darasin mu na farko na biyu duk malai yayi wannan jawabin, ya fassara musu hadisin wannan bebiya da suke dogaro da shi, ga ma'anarsa ga komai, har inda ya kawai ta musu da baki. To malai ce da matsalar mu da ku ita ce wannan. Wa huna aqulu lahu ma qalahu az-zahabi bi nafsi. Malam Jabbar ya ce kai gaskiya adalci Malam Jabbar ya ka tona. Yace to a nan ina cewa da wannan basalafi dan izalar rijiyar lemu, ina cewa da shi da irin yaren da malamin su Almajir Ibn Taymiyyah ya faɗa, shine wa Imam Zahabi. Wani yare ne Zahabi yayi da kansa? Zahabi ya faɗi wani yare ya haya ga wani an ce mishi ya haya. Imam Zahabi ta ya haya qauluka bi zatihi min kisika. Wannan ya zo iya bayanin tauhidi, ai Allah kaza yake kaza kaza, na haka zatin Allah iya kaza. Zahabi dai kallo wannan kalma da kansa ya ce kai qauluka bi zatihi min kisika. Gaskiya ya haya, ni kaina Zahaba a matsayina na almaji Ibn Taymiya mai irin wannan mummuna aqidar, wal iyad billah, ko da shi ba sai haka ba. Yace to amma wannan kalmar nan taka ta bi zatihi gaskiya min kisika, daga ajihun ka ɗauko ta ko daga zakar ka huɗu abinka, daga ne da ka ɗauko abinka, amma a addini babu, in kuma akwai kawo mu. Zahabi da kansa yan uwa yake tahaddin salafi ko dan izala na zamanin su, faɗa cewa zatin Allah yana guri kaza. Zahabi ya ce wallahi iya daga cikin jaka ka ɗauko, amma ba daga Allah ba ne, ba daga Annabi ba, ba daga gurin malamin kirki ba na sunna, ba malamin Allah na kirki wanda san Allah zai iya cewa zatin Allah shi ya san inda yake iya guri kaza, wannan ƙarya ne. Malam ce walam yabqa ghaira mas'alati takfiri man qala innahu ta'ala fi kulli makan. Da haka yanzu ba abin da zai saura tsakaninmu da ku in banda mas'alar kafirtar da mutumin da ya ce Allah yana ko ina, ita ma yanzu za mu shige ta da ku da ni da ku, yanzu ku biyo ni. Allahu akbar, Allahu akbar. Innahu Sheikh Abdul Jabbar hafizahu Allah wa ra'ah. Yace hakaza sarraha Sheikh al-Islam al-Asghar. Malam Abdul Jabbar ya ci gaba da warware bayanin wannan basalafi, ya ce haka nan Sheikh al-Islam su ƙaramin wa Sheikh al-Islam ƙarami, yan uwa tambaya miki a gurin yan izala, shi ake cewa Bin Baz. Al-Imam Abdul Jabbar hafizahu Allah wa ra'ah ya ci gaba da bayani, ya ce hakaza sarraha Shaykh al-Islam al-Asghar kama nasharatuhu jaridata Ukab bi kulli suhulatin ka'adatihi. Malace haka nan shehin musuluncin su ɗan ƙaramin Shaykhul Islam nasu ƙaramin ya sarraha da bakinsa kamar yadda shi wata jarida ta Uka, wato Ukab kenan, ta ainihin wato yaɗa abin da ya faɗa a cikin jarida kamar da yake a adarsa lokacin da yake faɗa da duk wanda ya saba wa mazhabarsa ta salafiyya. Fa huwa min ghiratihi da'imu tasarru'i ila alqawli bi takfir. Yace na daga cikin kishin wannan babban malamin musulunci shine babban abin da yasa a gabansa shine gaugawar kafirta mutane. Da'imu tasarru'i ila alqawli, dawama akan gaugawa zuwa ga ainihin wato faɗa da kafirta mutum. Bal wa bi shirki hadhihi al-umma, bal ba banda ma kafirtawa ma hallo suna ainihin wato a itiqadin ainihin wato wannan al'ummar mushrikai ne gaba ɗayan su, inda ba masu irin aqidar su ba ne, bi ghairi rawiyatin wala nazarin, ba tare kuma sun kawo ruwaya ba ko wani diba da yake mai kyau. Malai ce wa min al-mu'sifi, na daga cikin abin da yake ba mutane bakin ciki ko yake ba mamaki, an yakuna Shaykh al-Islam masdaran li takfir al-muslimina bi alfazin jawfa, la hawla quwwata illa billah. Malai ce wannan shehu musulunci yana zamantowa wani babban marji'i, masdari a gurin wa'annan bayan Allah wajen kafirtar da musulmi ta bakinsa. Qala ma wajada fiha kaidul a'da, la hawla quwwata illa billah. Malai ce musamman ma in aka samu ainihin wato wani a ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙiyayya da shi, ana ainihin wato abin nan tsakaninsu da shi, kwaidi ya bullu tsakaninsu da shi da dai sauransu ne, to za ka samu waɗannan bayan Allah a wannan ɓangare kan ba sa sassautawa, kowa ya kai za su yi ƙoƙarin su kafirta ka, su halatta jininka a kashe ka. Wannan ba shi ya ƙi da ɗan izala ba.
In ka sa mashi akan aqida ko mai jirin ka halal ne a kafirta ka. Dukkan musulmi kowa ya shi a yau, inda kai baka aqida ba salafi dan izala, wallahi aikin banza kake. Suwa suka fara zawa suka ce cin abincin dan dariƙa haramun ne, ba za a ci ba, in yanka ba za a ci ba, sallah ba a bi. Ga masallacin ku sai tsallake, dan izala ya ga dama tsallake masallaci ko goma ma da wani dan izala yanwa. Wallahi yanzu haka ga gidansu bayan kusa gidanmu kaɗan, makota mu ne gidan mahaifinsu da gidanmu. Amma wallahi kun san ina yake sallah? Kusan masallacin juma'a ɗaya ne a kusan duk abin da muke nan. Wallahi sai ya tsallake masallaci wajen guda 10 sannan zai je cin sallah. A nan gani yake masallacin kafirai ne ko mushrikai, kuma haka take gidansu. Masallaci in ya kai 100 zai yi tsallake, he ya je nan sannan zai yi sallah. Dan Allah wannan bayan Allah suna raye a duniya za a zauna lafiya? Ya za a yi safar irin su ma jabar a raye kuma suna shan iska? Kawai sun kai za su yi su huta. To da haka ma da ya ce haka suke su. Da haka li zar'i buduri sharri bainal muslimin, suna nan suna ta shuka ainihin wato iri na ainihin wato yaɗa sharri tsakanin musulmi. Wa innani as'alu, da haka ni kam ina tambaya ni Malam Jabbar, limadha kafara man qala inna Allah fi kulli makani? Wai dan mi wannan malam musulunci ya kafirta wanda ya ce Allah iya ko ina? Me yasa wai ko ina zana kuke haka? Li'annahu rafada ma'ana al-hasr fi al-fawq, fi al-fawqa, fi al-fawqiyya. Dan shi kawai ya rafada, ya kiya sai Allah iya ɓangare kaza, ya takaita shi a guri a sama kadai, allati yattasifu biha al-khalqu aw hulul dhatihi ta'ala wato ala makhluqin. Dan shi mutumin da ya ce Allah yana ko ina, kawai dan yaki yayi wa Allah guri takaitacce, iya nan kawai yake a wani guri kaza, yaki ya ce Allah yana sauka iya juya, ya sauko daga saman sama ya zo saman duniya ta uku wata ran, haka suke cewa saman duniya da muke cikin ta da iya san sama, amma an dare ukun dare na ƙarshe iya saukowa ya zo guri kaza, ya je yi kaza, ya ce kawai dan ya ce haka za ku kafirta shi? Ayyanka da inda yake kawai. Aw li annahu rafada an yakuna Allah ta'ala mahmulan muhtajan ila ghayr, la hawla quwwata illa billah. Ko kuma kawai dan shi yaki a ce Allah ana ɗauke da shi, shine mahmulan, kuma yana buƙaci zuwa ga wani abu, shine al'arshi. Kawai suke ce Allah akan al'arshi yake a zaune, an ɗauke shi, haka suke ta yin zala. Wai kawai dan ba ash'ari ya ce bai yarda da haka ba shine za ku kafirta shi? Haba ɗan izala. Wa qad qala ta'ala, alhali Allah da kansa yana cewa inna Allah la ghaniyyun 'anil alamin, Allah wadatacce ne shi ga komai na alam. Amma dan izala ka ce ai Allah kan al'arshi yake a zaune istiqlal mazatiyya. Da Allah ina za ka kuma wannan, ina za ka kai ga faɗin Allah ya wadata da komai? La hawla wala quwwata illa billah.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari karatun littafin Ihya'ul Aqidatul Islamiyya na Maulana Amirul Wa'izina, zama na biyar, wanda Maulana Malam Hassan Abu Ruqayya yake gabatarwa. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Mu haɗu a zama na gaba.